A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri mai albarka, a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, rana ta 18, muna muku farin ciki da sake saduwa a wannan shiri da muke magana akan lafiyar masu azumi, watakila da kuma hanyoyi da ɗabi'o'i da za a yi a samu lafiya a cikin watan azumi insha Allahu. Yau rana ta 18, jiya mun ɗauko bayani akan hawan jini da tasirin da haƙuri da rashin fushi yake akan hawan jini. To, kamar yadda ne magana a ciwon suga, shi ma ciwon hawan jini idan watan azumi ya tsaya, akan buƙaci a cikin waɗansu mutanen akan buƙaci a rage yawan maganin hawan jini, saboda already kowa ya riga ya haƙura an koma ga Allah, babu kazar-kazar da watakila hada-hada da jenin je can. Saboda haka sai ga maganin hawan jinin zai iya yin ƙarfin da ya fi ƙarfin hawan jinin. Saboda shi hawan jini idan aka tashi daga bacci, yawanci da safe za a ga jinin, inda mutum ya samu ya yi bacci ya huta, za a ga jini ya sauka ƙasa sosai. Ko da a ce watakila akwai hawan jini, za a ga ya yi ƙasa. To idan gari ya waye aka tashi aka buɗe ido aka fara hayaniya da rikita rikitan duniya, watakila tun daga iyali ma a gida, ko a fita a tafi ofis rigima ta balle, ko a kasuwa wani kawai haka kawai wani ma zai gani sai ya ji haushi haka kawai, ko ya kalli wani abu ya faru kawai shikenan sai ya ji haushi, sai jini ce ji hau. To irin waɗannan abubuwan duk su ne kamun a shige su ake ƙoƙarin a gwada jini din sai abin nan. To watan azumi za ga duk waɗannan abubuwan da suke tada mutum hankali, saboda yana azumi an koma kusa da Allah, ba abinci a ciki, to mutum baya irin waɗannan tunanen, sai ga watakila jinin shi yana nan a watakila bai hau ba yadda sai abin nan. To idan mutum ya tashi daga bacci ake so, kamar yadda na ce, a yi ƙoƙari a gwada jinin nan. Idan aka gwada aka gan shi daidai, to sai a ci gaba da natsuwa da haƙuri da lura da sauransu. Maganin da ake sha, idan likita ya rubuta magani za a sha watakila sau biyu sau uku, sai a rage shi, ko kuma shi ma dai a tafi gurin likitan, a je a samu likita ya bincika ya gane cewa eh lalle tunda azumi ya zo ya kamata a yi adjusting maganin nan. Amma waɗansu azumi ya zo sai ce ai sun manta ba su sha ba da sauransu da sauransu. Kamar yadda ne magana, shi kansa hawan jini yana da fa'ida in za a sha maganinsa, a sha maganinsa da yamma, ba a sha shi da asubahi ba. Ko da yake shi bai da illa da alaka kamar misali da wannan, ko da yake in yayi yawa shi din ma zai iya kawo damuwa, amma dai zai kyau a sha shi da magariba ko bayan sallar tarawih kamun a kwanta, in maimakon a ce za a sha shi da asuba. Saboda shi illar da zai kawo in aka sha da asuba, jini zai iya ƙasa, sai mutum ya fara jinjiri da sauransu, wanda idan ya samu ya kwanta, in dai ba abin ya ta'azzara ba ciki zai adjusting ya gyaru da kansa. To matsalar da take faruwa shine akwai mutanen da ake ba su magungunan hawan jini sai a haɗa kala ɗaya, biyu, uku a cikin ƙwaya ɗaya a ce duk shine. To idan kasancewa kana shan magunguna mai kaloli da yawa a cikin ƙwaya ɗaya, idan watan azumi ya zo sai ka yi hattara, saboda ƙarfin maganin yana iya fin ƙarfin yawan hawan jininka. To wannan kenan. To sai hawan jini da yake kuma akwai matsala, saboda shi ba kansa hawan jini na zuwa da matsaloli. Amma in jini ne kawai ya hau, aka auna aka gani da sauransu, mutum ya bi a hankali aka rage magani aka yi haƙuri, insha Allah za a samu mafita. To wanda yake da matsala fa, misali wani irin matsaloli hawan jini ke kawowa? Hawan jini zai iya kawo ciwon zuciya ta kasa aiki, numfarfashi da sauransu. Hawan jini zai iya kawo problem ɗin stroke. Hawan jini zai iya kawo heart attack. Hawan jini zai iya kawo lalacewar koda. To wannan shi ma kamar yadda ne magana a ciwon suga, ba wani bayani za a ce mutum ya je abin nan ba, sai a koma gurin likita. Shi likita ya ƙoƙari ya bincika ya gane cewa ga yanda ciwon nan yake, ga yanda yake da sauransu, a samu a yi magani, a ba mutum shawarar da za ta yi mishi fa'ida insha Allahu. To wannan shine bayani akan ciwo na hawan jini da kuma magungunan da ya kamata a sha da sauransu. Idan mace ce misali mai ciki ta zamana cewa tana da hawan jini, yawanci mata in ba ciki din ba su cika samun hawan jini ya kai ya ta'azzara sosai ba. To idan mace mai ciki ta samu ciwon hawan jini, ita ma dai still za a je a gwada, amma akan canza magungunan da mai ciki take sha in ta samu ciki, saboda ana gudun kar maganin hawan jini ya zo ya tasiri a yaro da yake cikin ciki. To shi yasa ake ƙoƙarin cewa a canza musu zuwa wani magani wanda yake an tabbatar yana da sauƙin sha'ani a watakila a harkar ya mata da suke da ciki din. To wannan shine. To sai abincin da ake cewa mutum mai hawan jini ya kamata ya canza. Ba a so mutum mai hawan jini ya cika cin yawan gishiri. Duk abin da zaka ci ana so abin ba wani ƙa'ida da aka ajiye mutum, amma dai gishiri ne ba a so a ci da yawa. Sannan ana buƙatar ya koma kan 'ya'yan itace da watakila da ganyaye haka da sauransu, to su ma za su taimaka jini ya sauko. Masu sauraro da kallon mu, lokaci yayi da zamu ja labule. Insha Allah gobe zamu dora inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.